Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, in san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu gabatar muku da wasu bidiyoyi guda biyu. Kowannen su ya cancanci ya trending, ya tashi, ya yaɗu a duniya saboda akwai darasa a ciki. Bidiyo na farko wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 wanda a cikinsa aka ga Sheikh Abdullahi Salih Pakistan, shugaban hukumar alhazai na ƙasa, yana ba da labarin kai waya da wani daga cikin ko dai 'yan siyasa kuma wadata, ɗaya ne daga cikin manyan mutane masu wadata a lokacin suna tare da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, inda ya tabbatar masa da cewa wannan da suka gaisa, ma'ana ya haɗa su a waya sai gaisa, shine Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Wannan mutumin ya yi niyyar ɗauko maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 10 ya baiwa Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, amma kuma malam ya yi baris ya ƙi karɓar waɗannan kuɗaɗen. Hakan ya biyo bayan sanar da shi wannan mawadacin da shi ɗaya daga cikin malaman yayi na ainihin wato ko cewa shi Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum zai aurar da 'ya'ya mata guda uku, sai so ya bashi tallafi, amma ƙana'a irin ta magabata sam Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya ƙi karɓar waɗannan kuɗaɗe. Bidiyo na biyu, Sheikh Abubakar Salihu Zaria ya ba da wani labari na wasu mutum biyu waɗanda sunayensu ya bi su. Dama suna yana da tasiri, shi yasa addinin musulunci ya umarni da sa kyawawan suna, ya haɗi da sa mummunan suna, saboda suna yana bin ɗan adam. To ɗayansu dai abu dukansu abokansa ne, ɗayansu an sa masa Fir'auna, ƙarshe fir'aunancin ya bi shi domin ɗan tauri ya zama. Na biyun suna ne da ke da alaƙa da wadata da duniya, kuma haka shi ma wannan mutumin ya zama daga baya. A cewar malam, shi ma yanayin da ya taso yana ƙarami haka ya zama. Tabbas akwai darasi a cikin wannan labari. Sai dai bari mu fara da bidiyon Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan tare da faɗin darasin da ke ciki, daga baya sai mu biyuwa da bidiyon Malam Abubakar Salihu Zaria mu faɗi darasin da ke cikin wato labaran da ya ba da.
Malami wani mai gemu fari a Bauchi. Ni dai ba faɗi sunansa ba. Wallahi malam, waya ce suke yi da wani bawan Allah, waya suke yin waya da shi da wani bawan Allah. Sai bawan Allah nan sai ya ce, malam ka bugo muna waya, ga wani bawan Allah da Allah bari in baka ku gaisa. Sai baya suka gaisa. To shi wanda aka baya da a gaisa din wani babban mai kuɗi ne. To shi kuma a lokacin nan wato ya gayyaci wannan wanda suka yi waya da shi ɗaurin auren 'ya'yansa guda uku ne. Sai ya ce, sai da karambanin kansa sai ya ce da wannan mai kuɗin, ai wannan shine wanda kuka gaisa da shi ne shine malam wane, kuma ga hima yana shirin zai aurar da 'ya'yansa har guda uku. Ranka daidai, ina ganin yana da kyau a ce ka taimaka masa. Sai ce a kware kuwa. Sai ya ce to da Allah ya baka akawun ɗinsa, ga miliyan 10 a tura masa ya ɗan rage zafi ko alawa a siyawa yara. Ya buga ya gaya masa, ya ce Allah gafarta malam, gashi wani bawan Allah wanda muka gaisa kuka gaisa da shi ɗin nan ya ce gashi da Allah saboda ga wannan hidima da za a yi ga abin da ya ce wallahi ba zan karɓa ba. Ya ka buga aka buga aka kada, wallahi ya ce ba zai karɓa ba. Sai da aka zo ana wani aikin wani ko gini ne na masallaci, ya san yadda zai yi dai ya saka wannan a matsayin gudunmawa, amma dai akan wancan harka wallahi bai karɓa ba. Irin wayannan yan kaɗan ne, in ma akwai su, yan kaɗan ne a duniya. Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Akwai lokaci? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai uwa masu kallo, alamun kurama hakika kamar yadda malam ya faɗa, masu irin zuciya irin ta Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum mutane ne da ba su da yawa a wannan lokacin. Haka ba shi da alaka da wadata ko akasin haka. Tabbas malam mayalwaci ne, domin mun ga irin yadda yake ciyar da marayu, yake taimakon miskinai daga dukiyarsa. To amma tare da haka fa da yawa daga cikin mutane, kai har ma daga cikin malaman, akwai waɗanda sun fi shi abin duniya, amma kuma irin su a rufe yake. Wataƙila waninsu a saboda miliyan 1 ko miliyan 2 kaɗai yana iya zuwa ya gurfana wani ɗan siyasa. Asali ma yana iya siyar da addininsa da al'ummarsa saboda wata 'yan miliyan 5 da za a bashi, tare da cewa wataƙila ya ajiye sama da haka a cikin asusunsa. Ba shakka Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum tun daga wa'azinsa za ka fahimci cewa ya sha bamban da yawa daga cikin malamai. Malami ne da wa'azinsa yake kama da irin wa'azin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da irin wa'azin Sheikh marigayi Isa Waziri. Ire-irensa a wannan lokacin su ne irin su Sheikh Sani Sheikh Umar Sani Fagge, ina kaddasa wannan malamin, suna cikin malaman da wa'azin su gyaran zuciya ne. Hakika malam a cikin wa'azinsa babu gwaninta ta ilimi, tare da akwai ilimin, babu nuna wato irin gwalangwaso da nuna ƙoƙarin nuna ulumul ala. Mun kware a ilimin sarfo, mun kware a nahawu, mun kware a balaga, mun kware a mustalahul hadith, mun kware a kaza, mun kware a kaza. Dukkan wannan fannonin malam ya san su, kuma na san malam yana karantar da ɗalibansa, amma a fagen karatu ya ɗauke su a matsayin kamar na'urori ne na bayani, na'urori ne na bincike na ilimi. Su kuma al'umma ba wannan suke buƙata ba, ilimin suke buƙata, shine a musu nasiha, a faɗakar da su, a ilmantar da su. Allah kaɗai ya san dubunnan mutanen da suka yi tafsirin Alkur'ani mai girma ta dalilin malam. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka shiryu daɓata ne ta dalilin wa'azzukan Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum hafizahullah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, ya ci gaba da amfani da musulmai da shi, ya kuma ƙara gyara mana sauran malamai su zama irin haka. A wannan lokacin da kwaɗayi yayi yawa, wasu cikin malamai ake zargin suna iya siyar da al'umma su dan abin duniya. To shi hakan nan ma abin ba shi da alaka da siyasa, ba zai karɓa ba da sunan taimako, da sunan tallafi, a'a, ya dogara da Allah subhanahu wataala. Wannan shine ƙarshen tauhidi irin na magabata. Allah ya ba mu irin nasu. Bari mu tafi kan bidiyon Malam Abubakar Salihu Zaria, wanda ya ba da labarin Fir'auna ko Hamisu Fir'auna da abokinsa, wanda duka abokai ne a wajensa, ɗayan shi ma dai sunansa. Bari mu tafi kan labarin da Sheikh Abubakar Salihu Zaria ya ba da, waɗanda su ma suna kunshe da darasi.
Akwai wani abokinmu ana ce mishi Hamisu Fir'auna. Eh, yanzu haka idan ya kalli wannan kaset ɗin ya sani. Wallahi malam, tun muna yara Allah ya mushi wata baiwa, tun ana yin fitilar kwai. Kun san fitilar mu da ake sawa kalanzir ko? To ba wani sa'in zaka ga kwari sun yi jerin gwano suna tafiya a bango, wa'innan na tafiya, wa'innan na tafiya ba. To shi tun muna ƙanana haka zai ibi kalanzir sai ya zuba musu gaba ɗaya, sai ya kyasta a shana, in suna ƙas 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 sai ka ga yana ta dariya, yana jin daɗi, ya kashe rai. To tun muna yara aka sa mishi suna Fir'auna. To akwai wani abokinmu shi ma tare muka taso, muna kiran shi Mahadi mai dogon zamani. Tun muna yara ba ana tara kuɗin takarda ba, in an sha minti ba ana tara shi mu ce shine kuɗi ba. To shi tun muna yara sai tara kwali 10 na wannan kuɗin minti ɗin. To duk Alhamis da Juma'a in ba makaranta ka zai zo ya zauna akan kujera shi kaɗai, mu kuma mu ne matsiyata talakawa, mu zo mu zauna a dinga iba ana bamu. Shi ma abin ya bi shi, yanzu duk cikinmu ba mai kuɗinsa. To ni kuma dama duk inda kaga an zana bango da rubutu kar ka tambayi kowa. In dai ban samu chalk a makaranta ba, to in Allah yadda sai na ɗauki gawayi. To ni kuma ashe a nan nawa rabon yake. To wata rana ina zaune kawai sai na ga invitation na aure, an aiko min da gayyata. Iyalan Alhaji wane da iyalan Alhaji wane za su aurar da 'ya'yansu wane. Kawai ƙasa sai na ga an rubuta Hamisu Fir'auna. Na ce wallahi wannan ɗaura auren sai na ji, domin akwai darussa a cikinsa. Wato malam Allah Allah ne. Muka tafi ɗaura aurensa, ga mutanen shi sun zo da karnuka da takubba da masu. Ka san kulli ya amalu ala shakilati. Ko duk kowane mutum da ka gani akwai mutanensa. In kana shan wiwi, in ka zo ya mai ba wai sai ka tsaya tambayin ina ne yan wiwi suke ba. Akwai wanda da kun haɗu kawai ba baya ɗan hannu ne, ba sai ka tambayi kowa ba. Jama'a tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ikon Allah shi ma Mahadi mai dogon zamani ya zo ɗaura auren. Shi ma ya taho da mota lafiyayya bala. Muka taho aka yi ta mamaki, ya za a ce mun zo ɗaura auren Fir'auna? Shi kuma wancan attajirin ya za a yi a ce ya zo ɗaura auren Fir'auna? An gama ɗaura aure kawai ya zara takobinsa ya ce Allah ka mun komai, kawai ya mai da takobinsa ya ce alhamdulillah, bukatarsa ta biya. Masu kallonsa mutumin banza in ya je neman aure a hana shi.
To ga abokansa nan sun zo. Wallahi sirkinsa ya ce yana daga cikin abin da ya ƙara mai natsuwa da auren, ganin zuwan mu ɗaura auren. Shi ya san akwai abin da Allah ya shirya, kuma ina da yaƙini har yanzu yana tare da matarsa ba samu matsala ba. Ka san irinsu akwai riƙon aure. To ka zamto mai baiwa 'yan uwa kariya. Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusal, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya musu umarni su sadar na zumunci. Akwai wani ɗan uwana a ƙauye yake, duk sanda zan tafi ƙauyenmu, wato ƙauyen mahaifina, sai ya samu wani abin alkhairi ya mun. Shi mutum ne mai alkhairi. Sai nake ce mishi, to yaushe za ka zo Kaduna ne? Ya ce Allah, shi kawai na gama kai shi Maka tunda zai zo Kaduna. Ya ce ya rantse min da Allah ko Kano bai taba zuwa ba. Kaduna binni fa, nace mishi binni. Haka ya dinga ba da labari zai zo birni. Kaga shi matsalar shi fa ba Maka ma yake so ka kai shi ba, shi ya ma dan shigo birni ya ga 'yan birni, shi tashin larurar kenan. Aiko ya san ya zo birni. Na ɗaukai muka ta yawo malam, inda ake sai da daɗi mu je, inda nake da hali in siya, inda ban da hali in ce to nan ya fi ƙarfin mu, amma dai ka ɗan ka ganin ma'ida. Haka ake yi. Ku dinga sadar da zumunci ga 'yan uwanku. Annabi Muhammad ya ce duk wanda yake so Allah ya shimfiɗa masa arziki, Allah ya tsawaita rayuwarsa, annabi ya ce falyasil rahimahu, ya dinga sadar da zumuncinsa. Shi yasa Khalifa Umar bin Abdul Aziz yake cewa la tu'akhayinna bi qati'i rahim, kar ku yan uwantaka da mai yanke zumunci, fa inni wajadtuhu mal'unun fi suratayn. Naga wuri biyu da Allah ya tsine wa mai yanke zumunci. Yanzu kuna kallo yadda aka zo aka dasa fanka, aka je aka ɗauko wannan ɗan abin sanyin, alhali ga fankoki a sama, ga AC na sama, ga na ƙasa. Wallahi.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, hakika wannan labari yana kunshe da darasi mai girma. Darasin shine tasirin da suna yake da shi. Don da ke bibiye da shirye-shiryen mu zai ga cewa muna yawan magana game da yadda suna yake da tasiri. Shi yasa zaka samu mafi yawan sunayen Laraba suna da ma'anoni. Sunayen matan Laraba zaka samu sunaye ne da suke da alaka da taushi na ya mace, nu'uma da lin, suna da alaka da unutha da alghanaj da addalal, wato nuna soyayya ta mace da yanga da kwarkwasa da gwalangwaso irin na ya mace. Zaka samu sunan mata suna kunshe da wannan. Haka zalika wasu ɗabi'u na mata suna kunshe da su. Misali, daga cikin sunayen mata zaka samu akwai Zainab. Galiban sunan Zainab suna kamanta shi da asalin sunan wata bishiya ce da take da kyau, take da kamshi, sai suke sa 'ya'yansu suna sa ran ta zama mai tsafta, ta zama yawan mu'amala da turare, ta zama kyakkyawa. Sunan mai wannan sunan yakan tasiri a kanta. Sukan sawa mace suna Fatima. Sunan Fatima daga alfitamu ne. An ce alfitam ana nufin yaye. Alfitam ma'ana alfisal, ma'ana yaye. Sukan sa 'yarsu suna Fatima suna sa ran ta riƙa haihuwar yara, ta zamanto ma'ana mai yawan haihuwa da goyawa, ta haifa ta yaye, ta kuma haifa ta yaye. To sai suka sa mata suna Fatima wacce za ta ta yayin yara. Kaga wannan da a ciki akwai fa'alu, akwai kyakkyawan fata na ita wannan matar, sunan ya tasiri akan ta mai wannan suna. Haka Khadija, zaka samu Khadija suna ne da shi kuma yake da alaka da kamar wato tsawon kwana ko karko na ya mace, saboda aslan ko kuma mace ta zama mai abin mai shiga rai ga mijinta, saboda sunan daga Khadija, daga wato abin an ce Khadij ana nufin abin da yake bakwai ne, Khadija ana nufin bakwai ne wanda yake abin da aka haifa bai isa haihuwa ba, wato abin da ake cewa bakwai ne. To sukan sa mace suna Khadija suna sa ran ta zamanto yanda bakwai ne yake, ma'ana ya tsallake matsaloli har ta kai ga ya rayu, to ita ma ana sa rai ta tsallake matsaloli ta rayu, ta zama mace mai kamar maza jajirtacciya. Ana sa ran ta zama wato kamar mai shiga ran miji, saboda bakwai ne zaka samu abu ne da ake tausayin sa, ake tattare sa a kwalba har ya kai yanda ya kai, ita ma ta zama haka a wajen mijinta. Wannan shine ma'anar sunan Khadija. Haka in ka bibiyi sunayensu zaka yi ta samu. Haka in ka koma sunayen mazan su, za ga su kuma sunaye ne da suke da alaka da jarumta da ƙarfin hali, irin su Sakhar, suna nufin kamar kurman dutse, irin su wato Laith zaki, irin su Usama zaki, irin su saɗin suna Saif takobi, irin su Saƙar irin wato shahu haka, Jarumin shaho shi suke kira da suna Sakar. Duk haka zaka je ka samu sunayen ainihin wato Larabawa, mazan su haka sunayen su yake. Shi yasa wani sahabi da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunansa Hazan, annabi ya so ya canja masa, bai canja ba. Daga baya sai da ya nadama, saboda sai da ya riƙa jin bakin ciki anytime a ransa. Almuhim, suna yana tasiri akan musamman. Suna yana da ƙarfin tasiri akan mai wannan suna. Shi yasa addinin musulunci ya hana sunayen banza. Shi yasa kada ka yadda ka sa ɗanka sunan da ba shi da ma'ana. Galiban zaka ga muna faɗi al'adance ma, mutumin da aka sa sunan wasu sahabbai ana ganin yana da halaye irin nasu. Ba shakka suna yana da tasiri. Da haka wancan da ya sa wa kansa Fir'auna ko aka raɗa mai Fir'auna yake amsawa, kun ga da rayuwarsa ta koma yana yin abubuwa na rashin tausayi. Shi kuma wancan da aka samu sunan yake alaka da duniya da wadata, yake tara kuɗaɗe, yana wasa da kuɗaɗe, ana ce mai Alhaji, yana rabon kuɗi, ƙarshe sai gashi ya zama haka. Shi kuma wancan da ya taso yana nuna sha'awar ilimi sai ya zama haka. Almuhim, suna yana tasiri ƙwarai da gaske akan mutum. Da jimawa wani ya taɓa ba da labari na wani mutum ana ce masa ɗan wuta ko afwan ƙonanne. Wannan ƙonannen ya bani labari cewa ainihin wato akwai wani mutum a unguwa uku a jihar Kano ana ce masa ƙonanne, haka ake gaya masa, ba ma a ba san shi da wani suna ba sama da ƙonanne ɗin ba. Ƙarshe gobara ya ƙone ƙurmus sai to kasa aka ɗiba. To saboda haka mutum ya kiyaye sa suna wanda yake da alaƙa da sharri ko yake da ƙunshe da wani abu na ɓanna ko fasadi, yana iya tasiri a kansa ko kan 'ya'yansa idan ya sa masa irin suna. Wannan shine darasin da ke cikin wannan labari. Wajibi ne mu riƙa zaɓar sunaye masu kyau ga 'ya'yanmu. Idan ana gaya musu sunan da bai dace ba mu hana. Mu kanmu idan wani yana da laƙabi mara kyau ya ƙware ya canja kansa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.